Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Borno ta gargaɗi mutanen jihar da su guji shiga zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar. Ƙungiyar fafutukar sake farfado da Arewa ta bayyana goyon bayanta ga shirin zanga-zangan yaƙi da tsadar rayuwa a Najeriya. Mata magoya bayan Sanata Muhammad Ali Ndume sun yi barazanar yin zanga-zangar tsirara a Majalisar Dokokin Ƙasa idan ba a mayar da shi kan shugabancin kwamitocin Majalisar Dattawa ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da fitar da naira biliyan 2.5 domin aikin matasar ruwa kafin ciri a ƙaramar hukumar Garko. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta gargaɗi mutanen jihar da su guji shiga zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sanda ta aike da saƙon jan kunne ne ga mutanen jihar a ranar Alhamis 25 ga watan Yulin 2024. Rundunar ta bayyana cewar dokar ta ɓace kan rashin tsaro da ke ci gaba da aiki a Borno kai tsaye ta haramta gudanar da zanga-zanga, kamar yadda yake a rahoton The Punch. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Nahum Daso, wacce ya fitar a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Yusuf Muhammad. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa tana sane da cewa wasu marasa kishin ƙasa tattaro matasa domin gudanar da zanga-zanga mai taken End Bad Government in 2024 ta kafafen sada zumunta da sauran wurare. Jama'a su lura, har yanzu jihar Borno na cikin dokar ta ɓace, domin haka har yanzu dokar hana yin gangamin jama'a a jihar tana nan daram, in ji ASP Nahum Daso. Ƙungiyar fafutukar sake farfado da Arewa ta bayyana goyon bayanta ga shirin zanga-zangan yaƙi da tsadar rayuwa a Najeriya. Ƙungiyar ta ce tana da yakinin cewa matakin wannan zanga-zangar da take tafe zai kawo sauyi da ake matuƙar buƙata a Najeriya. Sakataren ƙungiyar Dr. Salisu Nani ya bayyana cewa dokar ƙasa ta ba 'yan Najeriya yancin yin zanga-zanga, kuma babban dama ce gare su ta bayyana bukatunsu da neman adalci da kuma kawo kyakkyawan sauyi. Zanga-zangar lumana da ake shirin yi a faɗin Najeriya shaida ce ittifaki da kuma jajircewa 'yan ƙasa domin samawa kansu da kuma 'ya'yansu ingantaccen rayuwa nan gaba. Ba sai mun ɓata lokacin bayyana muhimmancin wannan zanga-zanga a yankin Arewa ba. A tsawon lokaci yankin na fama da matsalolin talauci, rashin tsaro da ta'addancin Boko Haram. Sauran sun haɗa da rashin abubuwan more rayuwa ga kuma yara marasa zuwa makaranta, kamar yadda ya bayyana. Dr. Salisu Nani Zigau ya ci gaba da cewa wannan zanga-zangar wata dama ce 'yan Arewa su haɗu su nuna rashin jin daɗin su da kuma bukatunsu, musamman na samun shugabanci na gari da kyakkyawan tsare-tsare da yanayin rayuwarsu a yankin. Ya ce don haka muna kira ga masu wannan zanga-zangar su kasance cikin lumana da bin doka. Sannan muna kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da ƙungiyoyin fararen hula da su mutunta yanci da kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ba su damar zanga-zanga na bayyana ra'ayinsu da rashin jin daɗinsu ta hanyar lumana. Muna kira da gwamnati da saurari bukatunsu ta biya musu, sannan ta ɗauki matakan share musu hawaye tare da tafiyar da kowane ɓangare. Ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu haɗa kanmu matsayin ƙasa guda domin samun rayuwa mai inganci nan gaba. Mata magoya bayan Sanata Ali Ndume sun yi barazanar yin zanga-zanga tsirara a Majalisar Dokokin Ƙasa idan ba a mayar da shi kan shugabancin kwamitocin Majalisar Dattawa ba. Matan sun yi wannan barazana ne lokacin da Ndume ya karɓi bakuncin su tare da sauran magoya bayansa a gidansa da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. A lokacin taron, Sanata Ndume ya bayyana sharaɗinsa na ci gaba da zama a jam'iyyar APC. Idan za a iya tuna, uwar jam'iyyar na da hannu wajen sige Ndume daga makaminsa a majalisar saboda sokin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan yunwa da tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. Akan haka ne kuma aka sige shi daga makaminsa na mataimakin shugaban kwamitin iyar. Wasikan da shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike wa majalisan ya buƙaci Ndume ya koma jam'iyyar adawa da ya zaɓa wa kansa. Amma yayin jawabin Ndume a Maiduguri ya bayyana cewa zai ci gaba da zama a jam'iyyar ne bisa sharuɗa muddin gwamna Babagana Umara Zulum ya ci gaba zama a jam'iyyar. Ndume ya sanya Zaman Zulum a jam'iyyar APC a matsayin sharuɗan zamansa a jam'iyyar ne a Maiduguri lokacin da yake jawabi ga mata magoya bayansa. Mata magoya bayan Sanata Ndume sun yi barazanar yin zanga-zanga tsirara a harabar majalisar dokokin ƙasa idan ba a yi mayar da shi kan kujerarsa da shugabanci a majalisar dattawa ba. Ndume ya ce akan kira da kwamitin APC na ƙasa NWC ta yi cewa in koma wata jam'iyya, to Allah ne kaɗai ke ba da mulki ga wadda yake so. Saboda haka ina so in bayyana cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC. A halin yanzu jagoran mu Gwamna Zulum yana APC, kuma duk inda gwamnan mu yake a nan nake. Da yake magana a madadin ƙungiyar fastoci, Muni Mushari ya ce suna goyon bayan Sanata Ndume kan faɗin gaskiya. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya amince da fitar da naira biliyan 2.5 domin aikin matasar ruwa kafin cire a ƙaramar hukumar Garko. Aikin zai zo ne ta ƙarƙashin shirin gwamnati na haɓaka noma da kiwo wadda ke samun tallafi daga Kiraya Musulunci da gidauniyar Life and Livestock. Jaridan Tribune ta wallafa cewa shugaban shirin na Kano, Ibrahim Garba Muhammad, ya ce makasudin shirin shine haɓaka ɓangarorin noma da samar da matasa aikin yi. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta faɗaɗa gonar noman rani da damuna zuwa kadada 419 a ƙaramin hukumar Garko domin haɓaka samar da abinci, kamar yadda Sololabes ta wallafa. Shugaban shirin Ibrahim Garba Muhammad ne ya bayyana hakan, inda ya ce da farko sun yi niyyar samar da ƙarin kadada 1,000 a wajen noman rani. Gwamnan Kano ta ce an dakatar da aikin gonar Watari saboda gwamnatin tarayya na shingen aiki a wurin, shi yasa aka dawo da aikin cikin kafin cire. Gwamnatin ta ce za ta gudanar da aikin ne ta hanyar ɗaukar nauyin aikin Watari bayan samun sahalewar Bankin Raya Musulunci na Duniya na sauya wurin aiki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.